Alhaji Ɗayyabu na ba, ai a duniya ina son in ga wayarka, saboda in na ga kiranka na ga wayarka na san labari ka zo min da shi mai daɗi. To yaya harkar kasuwar? To alhamdulillah, ai Alhaji Ɗayyabu, ai harkar nan ne alhamdulillah. Wallahi ina gaya ma bacci nake fa kwanakin nan, bacci mai daɗi. Amma na bature bacci nake sansan sufur. Eh, cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi. Ainihin babban farin ciki na inji kaya suna daɗa hawa, saboda yadda muka samu muka shaƙe sito ɗinmu da kayayyakin kayan masarufi ɗin. Mu ji kullum suna daɗa sama, in suka daɗa sama to kaga mu ma mun daɗa sama. Eh, to ai yanzu sito na ina gaya ma sito na na wajen gari ina jin an zuba tirela ya kai 140. Shinkafa da waken suya da farin wake. Kai ba, haka kusa kamo ni 120, a da 20 na fika kenan. To abin da nake so da kai, ka gane? In ka samu Murtala shi ma a riƙe kayan nan, shi ma kai ya saki nasa. Saboda ka san shi yake fara ba mu matsala fa. Da zaran ya ga an fara rurumin ana neman kaya, sai ya sawa da sakin kayansa, kuma ya sake su ba a tsarin da muke so a saki ba. Shi ke ba mu, to ya ga mana tsoron Allah. A mun fi shi tsoron Allah nan mu ma fa. Iyakacin ta aka samu ɗan riban nan sai mu ɗan samu mu ɗan tsakura wasu abubuwan mu ba da ai sadaka. Kaga wani gurin da mun yi ba daidai ba, wani gun sai mu nemi kuma yafiya. To ai haka rayuwar ta yare Alhaji. A tara dukiyar shine ni ba na son yi dukiya da fa a ce suna ƙasa. So nake a sani a sawan masu dukiya na duniya ko a ɓangaren hatsi. A to ba komai. Yanzu nawa ne waken suya? Ye? Ta kai 175. Kai, mun gaba dai gaba dai. To farin wake fa? 155 ko da bakwai. Good, mu ce ma na bature. To shinkafa. Ta ma tana ɗagawa. Kai! To alhamdulillah haka dama muke so don Allah mu ci gaba da matsa kayan nan. Sai sun daɗe an fara jin jiki ana neman sa a rasa mu kuma dama muna nan muna da sto. Eh, sai mu nemi ko da 'yan bijilan mu naɗa watsawa a kula da wajen saboda kada talakawan gari su yi mana tawaye a je a fasa mana sto ko ba haka ba. Eh, ka bari dai za mu magana ina gida ne saboda ka a rinka jin sirrikan mu. Wallahi kai ya zo bayanan sirri su fita. Haka dai za a yi. Shikenan. Ni ma in abin da nake so in dai ka ji labari mai daɗi ka sanar da ni saboda labari daga kai sai ɗan lami a wajen ku nake jin labari mai daɗi. Ɗan lami eh sito kifa na ba. Eh shi ai shi na jin kayan sun hawa zai zo. Kuma babban tashin hankali in ya ji kuma sun fara ƙasa ne sai ka ji kuma yana neman ya ranka damu. Amma ina son a wajen ka nake fara jin kaya sun ɗaga sama sai Murtala.
Ni wallahi an takura min da waya.
Eh, to sai an jima. Eh, kashe kawai ka san ni ba kashe waya nake ba kashe. Kati ne tsundun a waya. Eh, ya kashe ku.
Wallahi wadaran naka ya lalace.
Ban gane Allah wadaran naka ya lalace.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah za a mutu.
Ni kike gaya ma cewa a ji tsoron Allah? To tsun ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji? Duk wannan tsoron Allah da nake da shi?
Wato kuna zuwa kuna siyo kaya kuna dankarewa. In yayi tsada ku fito da shi ku tsada da mutane ku takura su.
Ashe duk wannan wayan da nake kasa min kunne kika kike jin me nake cewa?
Tunda ni ba kurma bace ai dole in ji ko? Ni ai ba kurma bace dole ina ji.
Wai me yasa munafici ma a cikin gida sai an maka shi ne? A bar mu ji da na waje mana. Allah ma cewa ba wanda ya fi wani a wajen sai wanda ya fi tsoronsa.
Wallahi ku ji tsoron Allah ni dai na gaya maka. Wallahi.
Ku kuke ja waɗansu mazajen ba sa yarda su waya a cikin gida tsakaninsu da matayenku. Saboda harkar business sai ku jiya ma mutum ko ku shigo masa da buƙata an yaƙi muku ku ta fushi da shi ko ku je kuna yaɗa shi a gari.
Ba shi da gaskiya ne.
Ko kuma in kun ji harkar business ɗinsa ku sa masa ido kamar yadda kika sa min ido a nan. To ina ruwanki da business ɗina?
Wai dan Allah mai gida idan ban gaya maka gaskiya ba waye zan ji in gaya wa gaskiya ne eh? Eh ko kuma so kake ka dinga sha da ni da haram kana tafatar da ni da haram eh? Kawai sani kuma in zuba maka ido.
Riban ne haramun?
Eh.
In san ko me haram?
A ban sani.
Wannan fa kaya ne fa na siya saboda in samu riba sai na samu na kunshe su a sito.
Ehe.
Shi kenan kuma sai ya zama haram.
Da ka kunshe shi sai kuma kake so ka yi mai da shi.
Saboda nake so in samu in ya daɗa tsada in daɗa samun riba mai kauri.
Ka ji ko? In ya daɗa tsada.
Eh.
In ya daɗa tsada.
In ya daɗa hawa ba?
Ka ji ko?
Eh.
A ba shi yasa Allah in suka tashi sai ka rasa me ya kunna masa a gobara, ka ga dukiya tana tashi ko mutum ya ɗabuga uban asara.
A wake yanzu nan fata kike in yi gobara?
A ni ba fata nake ban ka ba.
Anya kin yi Islamiyya kuwa?
A'a, ban yi ba, kai ne kai dan na ga alamar kan kayi ta. Amma ka ce wani zaka
Maimakon in ci riba sai in kare da nawa. Ko? Ga sarkin mai imani.
Au. Kai yanzu aka ce kai sarkin masu imani ne, ba za ka alfahari ba? Ai kwa ni da na yi alfahari da kai wallahi.
Ni fa dukiya.
Ce mijina sarkin masu imani wa'in
Ni fa dukiya ta da ta ƙasa gara ta sama ko ta yaya.
To wa ku tsaya, wa ku a lalle ilalla aka sai kun yi kuɗi, ku mutane kun dage lalle sai kun yi kuɗi, kun takura wa'insu kun yi kuɗi.
Ke bai wa Allah kuɗi fa abin so ne.
Idan kuma Allah bai ce aka ajiye fa?
Shi kenan sai ka haƙura, amma ni Allah ya riga ya ce tun da gashi har na fara tarawa. Na kuma san in je in siyo in kawo shi to in garkame. Idan ya ɗaga in samu wani abu. Kin ga ko Allah ya ce zan yi.
Ku a naku tunanin kenan kun gama hawa.
To ni dai ki daina samun ido a harkar kasuwanci na.
A'a.
Ki daina samun ido a harkar kasuwanci na. In ba haka ba Allah za mu hau sama da ke, za mu hau saman kukan dadiya mu faɗo tare da ke.
Allah baka haƙuri.
Kuma ina nan akan gaskiya, wanda yanzu tan kakan neman riba sai ya zama da cewa rashin gaskiya ne. Ni ɗin nan dai da hankali na da komi. Kuma harka ce ta neman da zaka ƙaru. Ku je min wannan baiwa Allah saboda Allah. Ina ta ƙoƙarin yadda zuciyata za ta yi abin nan. Ke ɗin nan Allah ya sa aka ci gaba da samun abin nan. An umaran da sai in biya miki, kuma Allah ya sa na bugi ƙirji sai ki tafi Saudiya.
Da kuɗin da aka takura mutane, ni wallahi ba na so. In dai sai an takura mutane ne za a kyautata mun, ni wallahi ka riƙe kyautata ka, ba na so.
To wallahi ki kiyaye ni. Na gaya miki kiyaye ni, ki daina shiga sabgar harkar kasuwanci na. Tashi sama ki je ki ɗauko man ruwa mai sanyi, zuciyata tana tafarfasa.
A Allah. To da daɗe zuciya ta ka wasu farfasa ba, wallahi ba zan ɗebo ba.
Amma abin da Ni ke gaya ma haka?
Tafi wuta zafi.
Ni ke gaya ma haka? Kina son ki sa ni in fara rinka doke-doke, kin san ina da zafin hannu fa. Kin san fa ina da zafin hannu fa. To ki daina shiga sabgar harkar kasuwanci na, ki daina sa kunni ko kina saurare. Kawai shi kenan ne miki baga kin gani a abin nan haka kin wani shamulo ki shikenan kuma sai ki ta gaggaya mun abin nan, ina ruwanki da harkar kasuwanci na? To ki zura min ido, ba ruwanki da harkar kasuwanci.
Kenan yanzu in daina gaya maka gaskiya.
Eh, ba na so, ba gaskiyar nake so.
In ƙyale ka kenan kana cin wuta, in ƙyale ka kana cin wuta.
Wuta itace ne ni?
Shikenan.
Ki zura min ido a harkar kasuwanci na, ki daina sa min baki.
In daina saka maka baki.
Eh, ba na so. Ki daina.
Wallahi sai na saka.
Ni ke gaya ma wannan magana? Ni ke gaya ma wannan magana?
Ai sai na gaya maka gaskiya. Allah kuwa.
Zan kai miki duka fa. Ba na son ina faɗa ana faɗa. Saboda dalili abin da nake so nake in na ce miki fari ne ki ce fari tas. In na dubi baki na ce miki fari ne ki ce fari ne tas. In na dubi fari na ce miki baki ne ki ce baki wuluk.
Taɓi jan. Wallahi gaskiya ce sai na gaya maka mai gida, sai dai duk abin da za ka yi wallahi sai dai.
Shi yasa na sa wayan nan a silent.
Ka je kai ta sakawa.
Ah! Allah bar mana kai. Eh, tarauni, tarauni, tarauni. To yaya aikin? Tarauni bawan Allah. Ya kwastan ɗin? Ai, tarauni, tarauni.
Masha Allah, masha Allah, Allah mun gode maka. Haka ake so ai, gwara su dinga dagargajewa suna saukowa. Insha Allah kuma sun ci gaba da saukowa bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Mene ne suke da saukowa?
Mai gida, kayan abinci mana. Wallahi kayan abinci sai daɗa ragargajewa suke, mukan alhamdulillah, Allah Allah ka sa su ƙara saukowa.
Kayan abincin ne Allah daɗa ƙara riƙonsa da shi.
Eh, Allah ka sa su ci gaba da ragargazowa. Ubangiji Allah, duk wanda yake so ya ga ya matse wa'yansu, Ubangiji ka matsa shi.
Dama aka ce makashinka na gindinka.
To.
Eh, makashinka na tare da kai. To in ba haka ba, kina zaune a matsayinki na matata saboda Allah da kin san sana'a na, wannan dai shine sana'a na, kuma akan idon ki ɗin nan ana mun waya akan harkar kayan abincin nan kina ji, maimakon ki farin ciki da cewa kin ji kayan labarin kayan abinci ya daga, sai ki farin ciki kuma da kayan abinci ya yi ƙasa. A sai ke makiyata ce, ba sau na kike da ci gaba ba.
Me ya kawo wannan zancen kiyayya ko wane ne? Ni fa godiya nake da Allah da Allah ya sa kayan abincin nan suka sauko mi gida. Ni ba wani fa abu na ce ba. Ni ba da kai nake ba. Ni ina yin wa Allah godiya da Allah ya sa kayan abinci kuma Allah ya sa su ci gaba da saukowa.
Ya? A to ai kya faɗa haka. Kya yi farin ciki da haka tunda ba dukiyar tsoho ko tsohuwa a ciki.
Kai?
Ni ne kai?
Abin ya wuce kaina ya tafi, to abin ya wuce kaina ya tafi kan iyayena, ba zan ce maka kai ba.
Ni ne kai?
To ai abin ne na gani ma ya fara shafan ainihin kusa da iyayen na. Sun da abin da ya sa na ce miki kusa da iyayena, duk inda nake samu ai kusa da iyayena ne. Kina farin ciki da mu za mu kare. Ire-ire na da suke faɗin ƙasar nan za mu kare saboda kayan abinci sun fara karewa. Ga inda muka saye su, maimakon su hau mu samu wani abu, sai suke sauka ma daga kan inda muka saye su. Kuma ba dole ce in gaya miki duk maganar da ya fito daga bakina ba. Yanzu akan wannan abu in ba za a ba sai ki ga jini na ya hau. Kuma ke kike farin ciki, ƙarshen ta kuma ke za ki zo ki kwanta kina jinya na ko kina zaman jinya na asibiti.
Wai daman kai ma da gaske kake, kai so kake ka je ka siyo kaya, idan kaya sun yi tsada ku zo ku ƙara takura mutane, ku ƙara takura talaka, ku zo ku siyar da shi a yadda kuka siya, ku ninka, ku ninka, ku ninka, ku zo ku takura mutane, ku siya wa mutane da tsada, kuma ku ce Allah zai bar ku.
To ni kuma akan wannan zan iya rabuwa da ki. Zan iya sakin ki.
To sai me?
In aure duk wanda na ga dama, wanda za ta daidai da ra'ayina, za ta rinka kuma farin ciki da farin ciki na.
Sai me?
Saboda ni wannan kina magana ne zuciyata ta taɗa da tafarfasa take, tana daɗa dubun zuma.
Cap, au kai yanzu so kake ma sawu kenan?
Kware kuwa, ai babban buri na kenan, shi yasa tun yabanya yana gona na je na siya na ba mutanen ƙauye kuɗin su. Na ce da zaran ta yi a kwasi a zuba min a buhu. Kuma ta yin aka kwaso aka zuba min a buhu, na tura da tareloli aka kwaso su aka zo aka barne su a sto.
Amma duk wanda ya takura, musamman ya takura bayan Allah, wallahi shi ma sai Allah ya takura shi.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An zo yanayin da matan gida za su fara wa mazajen su wa'azi. Ke kin isa kisa na wuta? Duk malaman nan da muke da su a faɗin wannan ƙasa tamu, wanda in dai malaman nan ne baki fi ni sanin su ba. Malaman da suke ƙasar nan da wanda suke ƙasashen duniya baki fi ni sanin su ta inda zan je a yi min wa'azi ba. Kuma ga masallatai nan muna da su ta ko ina, har da kamsu salawati, inda in wa'azin nake so in ji sai in ji. Baya ga gidajen rediyo da ake ke bari in gaya miki, in wa'azin nake so in ji a tashoshin zamani ma zan iya neman tashar Abu Yasir, sai in ce tun da dama ana sanarwa akan abin da ya shafi addini a wannan tashar. Shi dan Allah ma yake abin sadakatar jariya karewa ke ne za ki min wa'azi.
Shi yasa Shi yasa Shi Shi yasa dama aka ce ba masu faɗa aka rasa ba, waɗanda za su ji su aka rasa. Wallahi ni na ƙara yadda a kanka. Da akwai malamai kullum suna wa'azi suke, faɗakarwa suke, suna faɗa mana Allah ya ce, Annabi ya ce, amma kullum kun sa abu kun toshe kunnuwanku ba kwa ji.
Ni dai na san matakin da zan ɗauka da ke. In dai akan wannan ne ba za ki farin ciki da irin ci gaban da na. Eh, ni in kina son ki zauna lafiya da ni, duk lokacin da kika ji kayan abinci yayi sama, to ki farin ciki, to ni ma insha Allah ranar zan faranta miki. Zan iya sayan miki babban waya ma ko in sayi miki duk abin da kike buƙata. Amma duk ranar da za a zo cewa ki rinka nuna farin cikin ki kayan abinci sun yi kasa, to wallahi ranar ni kuma ba za ki samu zaman lafiya da ni.
In dai ba za ka bi gaskiya ba, wallahi ni kuma na dinga faɗa maka.
To ni kuma in dai ba za ki daina farin ciki da saukar kayan abincin nan ba, za ki ga matakin da zan ɗauka a kanki. In ba za ki fi matsa min akan wannan abin ba, zan iya fara buwa da ke ba. Ni duk wanda baya son ci gaba na za mu iya ɓatawa da shi. Kowane ne ya so. Kowa za mu iya ɓatawa da shi.
Albishirinka, ai in dai akan zaka ki bin Allah ne, wallahi na yadda mu rabu. In dai akan zan gaya maka gaskiya ne, akan zaka bar gaskiya, gaba hanyar da ba gaskiya ba, ni na yadda mu rabu.
Saboda ma kin rena ni, kina zaune ni ina tsaye. Kin ga ke kin zama ni, ni na zama ke kenan ko? Kin ga tun a nan ma kin nuna min kin riga kin fita daga layi na kenan. Kina goyon bayan talakawa da za a sayi ba da kayan abinci. Su su yi farin ciki, mu mai bakin ciki kenan. To shikenan, na kamu da paralysis, ke za ki zauna ki jinya.
A Allah mai iko. Sai ka je.
Kuma wallahi ki kiyaye farin ciki irin wannan abu. In kina son ku zauna lafiya da ke, to in shigo gidan nan in tarar da ke kin yi jugun kina jimamin karyewan kayan abincin nan. Allah! Yanda ni kaina ɗin nan baccin nan jiya da kyar nan, ai da ba gwada ki ne jiya da kyar ne baccin. Baki ga ina ta juye juye ba. Kasa tashi ma nan in yi lafiya.
Kai ka je mu da mutumin nan. Insha Allahu ba za su ƙara hawa ba, Allah da sai dai su ƙara saukar, Allah da su ya rugurguje. Akan me? Saboda tsabagen kin Allah, muna fatan Allah ya ƙara ragargazo mana kayan. Kai ka ji ana murna kayan abinci sun sauko, shi kuma yana a'a baya son su sauko saboda tsabagen son zuciya irin nasu. Ya Ubangiji, duk wanda yake so ya ga ya takura talaka, Ubangiji ka takura shi kowaye. Duk mai hali irin na wannan mai gidan nawa, Ubangiji Allah in dai ba zai shiryu ba ya gane cewa gaskiya ne, Ubangiji ka takura shi. Duk wanda ya takura wani, Ubangiji ka takura shi. Mu dai muna murna Allah ya ƙara gargazo da kayan abinci wallahi. Kan me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu saboda Allah shi yasa ne gaggawa zuwa na gaya masa don mu san matakin da muke kai. Idan aka zo in ba haka ba wallahi asara ce za ciko ne ma zai biyo bushiya. Ya ƙoƙari ya zo don mu san matakin da za mu. Haba.
Ɗan Lami nawa. Ɗan Lami, to yaya? Kayan sun daɗa ɗagawa?
Alhaji, ai ba kaya ina fa kaya sun daɗa daɗa. Kaya suna ta yin ƙasa Alhaji. Ai shi yasa na garzaya na zo maka.
Kaya daɗa sauka suke ba ma daɗa sama suka yi ba?
Sauka sosai Alhaji. A iya shaguna ne kawai suke jiya yau, amma duk irin wani babban shago, babban so to ƙasa, ƙasa, ƙasa. Kamar mai haƙar rijiya, haka abin yake Alhaji.
Yanzu na fahimce ka kayan nan sai daɗa ƙasa suke yi?
Wallahi ƙasa suke.
Haɗin nan duk daɗa ƙasa suke? Shinkafa fa?
Ita ma tafi komai sauƙi yanzu. Shinkafa yanzu nawa ma muka sai waken suyan mu?
Wake kowane buhu ɗaya da na siya waken suya sai da na siye shi a naira 105,000 kowane buhu. Haka masara kuma sai da na siya masara naira 87,000. Na sai dawa shi ma naira 76,000 a lokacin. Na ce mu adana saboda na san zai tsada. Banda shinkafa kuma da na siya. Shinkafa sai da na siya ta 170,000. Yanzu nawa suke?
To yanzu waken suya yanzu 80 82. Wallahi Alhaji.
Maganar nan sai na ji ciki na yana murɗawa. 80?
Da biyu ba? To adda mai 80 ma idan ka je idan sani da ka saba saya a gurinsa sai ya ce ma ka 80 Alhaji.
Barkono ba?
Barkono ya zama kamar ruwan damuna ya can ɗil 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 haka yake. Idan fa yanzu ka je da 100 Alhaji ana baka barkono da 100. Da ku aka sai 200 500 sai a ce sai kwata sai rabi. Alhaji
Ni abin da nake so in ji. Ka irin 'yan kantina na cikin unguwanni. Su a nan kayan ya ɗaga ko bai ɗaga ba, saboda in bai ɗaga ba sai mu sake shiga ciki mu babba su kayan mu ɗan sa musu ko da wani lokaci ne su ba da kuɗi.
Wannan ka san dama ai wasun su ba duka aka ta aka zama ɗaya ba. Su dama yawancin su wasu na da imani, wasu kuma babu tausayi. Da aka su yawanci dai ba su rage ba. Suna nan a tsadar su. Ba su rage ba su. Ce amma suke abu bai sauko ba, wai zance ake mana.
To, ni dai gaskiya ban ji daɗin wannan labari naka ba. Da tunani na so nake a samu na cikin unguwa a daddankara musu bashi zuwa wani lokaci. Ka ga ma ɗan rage asara. Tunda yanzu ka ga ba kowa ne zai iya siyan kayan nan a wajen mu ba tunda kowa ya ga halin da ake ciki.
Kuma Alhaji abin da nake ma jiya wa su ma na cikin unguwa tunda abu yana yaɗuwa idan fa suka ƙi saki gwamnati za ta shiga. To kaga kuma ire-iren ku ana bubbincikawa idan aka ji ka adana kaya ko gwamnati ta zo ta ƙwace ta sayar kan rahusa ko kuma a zo a baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba madadin ka a ce ta ƙwace ta nakasta ka. Wallahi Alhaji mu zo mu bi babu. Da haka tun da wuri mu ƙoƙari mu fidda kayan nan ko mota 20 ce.
Dan daɗi labarin nan naka ba daɗi juwa-juwa na fara ji.
To Alhaji ga shawara man.
Shawarar me?
Yauwa ka fidda ko mota 20 ce. A je da mai asarar 1000 gara mun ta 500.
Allah ne ko mota ɗaya ba zan fitar ba. Saboda ni na san irin dukiyar miliyoyin naira da na narka na sai kayan abincin nan. Yanzu kuma in gangancin saki kuma wannan abun na san zuwa wani lokaci zai sauka. Allah kayan nan zai iya koma matsayinsa.
Alhaji babu wannan. Tun da kaga gwamnati tana jiyowa koken mutane koken mutane tabbas ba zai yi ƙasa ba. Tabbas abun ba zai dawo ya kuma sama ba a yana nan ƙasan nan zai ci gaba da yi. Kamar haƙar rijiya haka suke tafiya fa kaya.
Gaskiya ni ba zan siyar yanzu ba sai mun shawara. Saboda dalili ni na san irin kuɗin da na narka. Saboda dalili kai ya zo asarar ta yawa bari in dai je zan yi nazari.
Da ƙwari kuma su cinye fa.
Ƙwari ba za su cinye ba, ni na san maganin da aka zuba a cikin su to an zuba maganin ƙwari.
Alhaji.
An yi feshin maganin ƙwari.
Ah, to wannan da kai asara fa Alhaji yanzu da kai asarar 1000 ba gara an yi ta 500 ba. Yawwa. In Alhaji ai wai da.
Zuwan ka to da ne.
Yawwa da abin da za a yi din kada ka daɗe zan jira ka. A mi ƙoƙari mu je mu kai. In ba haka ba ƙwari ma su cinye mai asara 10 da 20 babu ta kuɗin babu ta kayan Alhaji mu kuma ba mu ci a cikin mu ba da su.
Malam Lami na canza shawara.
To.
Matsaya kayan nan za su sauko. Na wani lokaci ne.
Wallahi Alhaji ba tabbas saboda an yi wa'azi ne an yi tarurruka an ce a taimaka wa jama'a wasu fa yanzu saya suke fa su ce wa shago ya rage a saya.
Wallahi kana min maganan nan wani jiwo-jiwo nake ji.
Yanzu a fara ɗaukan ko mota shida a wannan.
A dakata sai Allah a dakata kaina ne yake ɗan
Kada mai asara.
Alhaji.
Kaina na ciwo.
Alhaji.
Kan jiki na ya
La ilaha illallah. Da ya bi tattawa. Tun da kaga manyan shaguna sun ƙi su rage, to a ƙasa shagunan ma su ne za su ta nuna ma cewa ba a rage ba. To Allah ya ke, Allah raba mu da asara. Amma in ba haka ba Alhaji, ka sai abu 105 ya dawo 80, ka yi asarar nawa kenan? Yanzu ga barkono, ga fulawa. Allah ma ya kiyaye shi, taliya ita ma kada ta kuma sauka dan ya tara ta.